To, na farko dai shugaban Muhammadu Buhari da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu abokanan siyasa ne, abokanan juna ne, kamar yadda dukkaninsu suka yi ta faɗa a kwanan nan. Shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa a taron da aka yi na yaƙin neman zaɓe a jihar Bauchi da wanda aka yi daga baya a Sokoto cewa da shi da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun shafe sama da shekara 20 suna gwagwarmayar siyasa tare, don haka sun fahimci juna kuma abokai ne. Amma kamar yadda Hausawa suke cewa, ko harshe da haƙori ma akan samu saɓani. A saɓanin nan kuma ba wai da shi shugaba Muhammadu Buhari da Asiwaju Tinubu aka samu ba, a'a, ba haka ba ne. Har yanzu tsakanin su akwai mutuntawa, akwai girmamawa, akwai kuma alaƙa mai ƙarfi. Don ko shekaran jiya ɗin nan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya je a da shugaban ƙasa ya ziyarci Buhari, kusan ba a shafe kwana 3 ba su haɗu ba a wannan lokaci. To wannan ya nuna maka cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin su. Amma shi babban abin da yake damunsa shine yanda aiwatar da shi wannan policy, wato wannan tsari na canjin kuɗi, ya saka mutane a kangi.
To amma ana ganin kamar akwai tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta shigo da su wanda talakawa suka koka ba a ji bakin shi Bola Tinubu ba, kamar sai yanzu suna cewar kawai batu ne na siyasa ganin zaɓe ya taho.
Wannan tsari ne wanda gwamnati ta shigo da shi ba ya shafi mutane haka a Najeriya? A gaya min wani tsari.
Kamar akwai batun rufe boda wanda tun gwamnatin Buhari tana farko-farko ta yi da al'umma suka sha kokawa suka yi ta ɗora hannu aka ba a ji Tinubu ya magana ba.
A rufe boda wannan wani ɓangare na al'umma ya shafa, kuma yana da nashi alfanu ta wasu bangarori, sannan kuma ba gaba ɗaya a Najeriya aka rufe boda ba.
Akwai wani batu da ya rinka yawo a jiya wanda kuka karyata cewar shi ɗan takarar na shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bada umarni ga gwamnoni na APC su umarci al'umma su ci gaba da amfani da tsohon kuɗi. Kamar me za ku ce dangane da wannan batu?
A to wannan shi Tinubu ba shi ba ne ba shugaban ƙasa. Tinubu ba shi da iko da gwamnoni, ba zai iya cewa gwamnoni su yi abu kaza ko kada su yi ba. Gwamnonin nan dukansu suna da hankali, masu shekaru ne, masu ilimi ne, masu shugabannin al'umma ne. Kamar yadda ka faɗa tun ajiya mun san fitar da sanarwar manema labarai da take nuna cewa wannan magana ba haka take ba.
To amma kana ganin aka ci gaba da tafiya a haka kuna da ƙwarin gwiwa a zaɓen 2023, kasancewar jam'iyyar APC ta shigo da irin waɗannan tsare-tsare wanda masana siyasa ke ganin cewar kamar ba su dace ba irin lokacin da ake tunkarar zaɓe, zai iya yi mata illa?
Ai alhamdulillah, ko yau aka kada ƙuri'a kuma dai Allah na tuba rana ita yau ne dai ba wani dogon lokaci ba. Insha Allah muna da ƙwarin gwiwa fiye da kima na cewa in Allah yadda za mu ci zaɓe, saboda na farko shine mutane sun fahimci waye Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma menene alfanun zaɓensa, sannan kuma mutane sun fahimci cewa wannan canjin kuɗi abu ne wanda shi da kansa bai masa daɗi ba, kuma abu ne wanda shi.